Yin wannan kallon alƙibla bayan dama kayi tsarkinka, kayi alwala, to za ka farko za ka yi kabbara ne, shine ka kira sunan Allah, wala zikirullahi akbar. In ka ce Allahu akbar, ka kira sunan Allah. To me za ka karanta? Utulu ma uhiya ilayka minal kitabi. Sai ka karanta abin da aka yi maka wahayi na Alqur'ani.
Kamin a shiga wurin nan. Na'am.
Ashe
Sheikh, wannan kabaran nan, ya ce kabaran nan, ya kabaran yake? A yi muna wannan kabaran mu ji.
Na'am.
Na ce wannan kabara, ka ce an ce ya yi kabara, to wannan kabaran nan, yaya manzo Allah ya kabaran? A yi shi mu ji.
Shine gashi an ja ayan shi, sai karanta mashi da Allah ya ce utul ma uhiya ilayka.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهي عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر.
Kaji yadda yake a cikin Alqur'ani.
Ce kaga kana make a an yi Alkur'ani da ake jan nan, gaskiya suna shigowa yanda ya kamata, amma ina so mu connect abinda ake yi zamanin manzala da zamanin mu. Na ce kabbaran nan, yau mun saya mu ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu. Ina so ka gaya muna ya manzon Allah yayi kabbaran nan, yanda domin yau yanda mu muke yi kenan, yanda manzon Allah Pick it up.
Yawwa.
Yanda manzon Allah kuma yayi kenan. To yaya mu za mu ya mu duba namun nan da na manzon Allah nan daidai ne? Shi yasa nake son ka yi muna irin na manzon Allah nan.
Na fahimci tambayan ka.
Na'am.
Yanzu kana magana in aka zo tashin farko zancen iƙama kake gon?
Na'am.
Ko ba iƙama ba?
Wannan ma ya isa, wannan ma ya yi shi kuma ikaman ya ake yi in ka zo ka tsaya.
Yawwa, ci gaba.
Na'am.
Wa iza nadaytum ila salati
وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا، ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Ai da kiran sallah da ake yi da iƙama da kiran sallah, dukan su ce kiran sallah ce. Dan a lokacin da mutum ya zo ya tsaya zai yi iƙama, to a daidai lokacin duk duniya ta yadda har a gama iƙama din, to ba a shiga sallah ba. Saboda na farko, duk taron mamu in an kai 1000, to mutum ɗaya ne yake yin wannan iƙama, ɗaya kenan. Na biyu kuma, bayan an gama ta, zaka ga ana ƙare ta sai liman ya waiwayo ya kalle ku, ya dubo yamma kenan, ya ce mai hansir ya kashe, a haɗa kafaɗa. Inda ko daga inda kuma ya ce Allahu akbar ɗin nan, to daga nan kuma ba zai sake
Na fahimta, na fahimta sosai.
ba zai ƙara yin wata magana ba. Ya riga ya shiga sallah.
Na fahimce ka, Sheikh Yahya.
Billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Ubangiji, ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi. Ubangiji, ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayen gidansa da sahabbansa da duka waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Wannan shine kashi na 44 cikin warwaran shubuha da kuma martani da mayar da raddi da kuma nuni zuwa ga ɓatanci da kuma mummunan tafarki da ɗan masussuka yake akai. Tafarki na ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma ɗaukan Alƙur'ani kai masa koyi da kanka, sannan ka kira mutane zuwa ga abin da kai ka fahimta. A ɗaya hannun kuma kana kore su ga barin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa, amma kuma kana ƙoƙari ka ɗora su akan abin da kai ka fahimta. Idan kuka kalli wannan bidiyo da muka saka muku, za ku ji muryoyin mutane ne guda uku. Murya ta farko muryar ɗan jarida, murya ta biyu muryar majabaki, murya ta uku ta ce muryar Yahaya ɗan Masussuka. Idan mai tambaya ya tambaye ka cewa shin waɗannan mutum uku wani rawa suka taka a cikin wannan tattaunawa? Ko shakka babu na san amsar da zaka faɗa shine ɗan jarida ya taka rawan mai tambaya, yayin da majabaki ya taka rawan mai kawo ayoyi daga Alkur'ani mai girma, yayin da shi kuma ya haɗa Masussuka ya taka rawan mai fassara tare da bayani akan abin da aka janyo masa na ayoyin Alkur'ani mai girma. Abin tambaya anan shine, lallai babu laifi mutum ya yi tambaya idan bai sani ba, domin Allah ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Da haka samuwar mai tambaya wannan Alkur'ani ya tabbatar mana da shi. Sannan kuma samuwar Alkur'ani wanda majabaki yake ja, wannan shi ma gashi nan Alkur'ani ne da yake hannunmu. Da amma kuma samuwar mai fassara, sannan kuma da samuwar mai bayanin Alkur'ani mai girma.
Wannan fa shine abin da muke nema a wajen Yahaya ɗan Masussuka ya kawo mana na Annabi, ya kasa kawowa, yayin da shi kuma ya ɗauki ragama na yin fassara tare da bayanin Alkur'ani mai girma. Abin tambaya anan shine, shin ayoyin da shi majabaki ya ja ba su wadatar ba ne, ba su gamsar ba ne, ba su fito da al'amura fili ba ne, ko sun gaza ne, ko sun kasa ne, ko Alkur'anin bai cika ba ne, har aka buƙaci wani bayani daga bakin Yahaya ɗan Masussuka? Yahaya ɗan Masussuka ya ɗauki ragama zai fassara, ya ɗauki ragama kuma zai yi bayani. A daidai lokacin da in ka tatse shi ka ce masa ya kawo wani Annabi sallallahu alaihi wasallama makamancin wannan bayani da yake yi, wala ya kada yubin, ba zai iya kawo bayani wanda zai gamsar da mutane ba. Iya abin da ya sani shine ya karyata abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yayin da shi kuma ya zauna akan kujera ana masa kowane irin bayani ko ana masa kowace irin tambaya da take da alaka da Alkur'ani, a ja ayoyin Alkur'ani, sannan kuma ya ɗauki ragaman fassara, sannan kuma tare da bayani. Irin wannan bayani fa muka nemi ya kawo mana na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce babu. Amma kuma gashi shi ya kawo nashi. Don haka Yahaya ɗan Masussuka, sai mu tambaye ka, da wa kake koyi kenan? Idan ka ce kana koyi da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama cikin wannan bayani naka, to kaga muna buƙatar mu ganin manzon Allah din, sai mu kwatanta da naka. Idan kuma ka ce a waɗannan bayanai naka da suke fitowa daga kwakwalwarka da zuciyarka bayani ne na molanka, to kaga sai ka fito ka sauke amana ta ilimi, ka yi wa mutane bayani cewa waɗannan bayanai bayanai ne fa daga kwakwalwarka, ba daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Za mu ji tambayar da aka yi masa a cikin wannan bidiyo da muka saka muku. Tambaya ce fa da ake masa akan abin da ya shafi kabbara, wanda shi mai tambaya din ya fito fili ya faɗa cewa yaya ake yin kabbara. Yahaya ɗan Masussuka ya kutsa cikin Alkur'ani ya kawo wata aya: "Utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar." Ya karanta wannan aya cewa Ubangiji ya ce: "Utlu ma uhiya ilayka minal kitabi", ka karanta abin da aka yi wahayinsa gare ka na daga littafi, "wa aqimis salata", sannan ka tsaida sallah. Allah ya ce: "Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar", lallai sallah tana hana alfasha da munkari. Sai Ubangiji ya ce: "Wala dhikrullahi akbar", kuma ambaton Allah shi yafi girma. Sai ya ce ai kana yin alwala ka kalli alƙibla sai ka fara da cewa Allahu akbar. Haka Yahaya ɗan Masussuka ya faɗa. Ya ce zaka ce Allahu akbar, daga nan kuma sai ka karanta ayoyin Alkur'ani mai girma. Amma kuma abin da za ku fahimci na ha'inci da kuma ɗungushe da Yahaya ɗan Masussuka ya yi, ya yi waɗannan bayani ne tare da wannan aya da muka kawo muku. Idan kuka kalli ayar za ku ga cewa Ubangiji sai da ya fara ambaton karatu, sannan kuma ya ambaci wala dhikrullahi akbar. Amma kuma Yahaya ɗan Masussuka ya ce bayan ka yi tsarki, ka yi alwala, ka shigo masallaci, ka kalli alƙibla, abinda za ka fara cewa shine Allahu akbar, saboda Allah ya ce wala dhikrullahi akbar. Ya ce sannan kuma sai ka karanta Alƙur'ani, saboda Allah ya ce utulu ma uhiya ilayka minal kitabi. Abin lura anan shine, wanne Ubangiji ya fara faɗa? Utulu ma uhiya ilayka minal kitabi ko kuma wala dhikrullahi akbar? Abinda Ubangiji ya fara faɗa shine utulu ma uhiya ilayka minal kitabi. Ashe da Qur'anin zaka yi zalla, kaga sai ka ce kana kallon alƙibla, idan kai alwala, farkon abin da zaka fara yi shine karatun Qur'ani, daga baya kuma sai kai kabbara. Domin haka ayar ta zo, sai da ta fara ambaton utul ma uhiya ilayka minal kitabi, sannan kuma a can ƙarshe ta ce wala dhikrullahi akbar. Amma kuma sai ɗauko wala dhikrullahi akbar ya sanya shi a farko, sannan kuma ya kawo utul ma uhiya ilayka minal kitabi ya sanya shi a cikin ayyuka na biyu daga cikin ayyukan sallah.
Kana yin wannan kallon alƙibla, bayan dama kayi tsarkin ka, kayi alwala, to zaka farko zaka yi kabbara ne, shine ka kira sunan Allah, wala zikirullahi akbar. In ka ce Allahu akbar, ka kira sunan Allah. To me zaka karanta? Utulu ma uhiya ilayka minal kitabi. Sai ka karanta abun da aka yi maka wahayi na Alqur'ani.
Kamin a shiga wurin nan. Na'am.
Ashe
Sheikh, wannan
Kaga wannan shine dungushe da yayi. Sannan a ciki zaka ji yadda Yahaya ɗan Masussuka yake cewa idan mamu sun kai mutum 1000, mutum ɗaya ne yake tayar da iƙama. A nan Yahaya ɗan Masussuka bai yi inkarin samuwar iƙama ba, bai yi inkarin samuwar sallah ba, wato kiran sallah ba a cikin sallah. Duk ya tabbatar da su, kuma ya tabbatar da cewa suna da alaka da sallah. Har ma ya kafa hujja da faɗin da wasu ayoyi guda biyu cikin Alkur'ani mai girma. Aya ta farko Allah ce: "Wa idza nadaitum ila salati takhazuha huzwan wa la'iba." Idan kun kira zuwa ga sallah, sukan riki wannan kiran sallar taku a matsayin wasa da kuma wargi. Sannan kuma ya kafa hujja da faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala: "Ya ayyuhal ladina amanu idza nadaitum ila salati", ya ku waɗanda suka yi, "idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillah." Yace ya ku waɗanda suka yi imani, idan an yi kiran sallah domin ranar Juma'a, Ubangiji ya ce fas'au ila dhikrillahi, ku yi gaggawa zuwa ga ambaton Allah. Ya kafa hujja da waɗannan ayoyi guda biyu don tabbatuwar kiran sallah da kuma iqama. Amma kuma abin da muke bin sa bashi shine, idan wannan sun zamanto hujja, to sannan kuma muna buƙatar mu ji hujja akan yadda ake kiran sallah da kuma yadda ake tayar da iqama din.
Ya faɗa wata kalma, ya ce idan mamu sun kai 1000, mutum ɗaya ne yake tayar da iƙama.
Ko duk taron mamu in an kai 1000, to mutum ɗaya ne yake yin wannan iƙama, ɗaya kenan.
Wannan kaga dole ya zamanto mu masa tambaya. Wane ne ya tabbatar maka cewa mutum ɗaya ne yake tayar da iƙama? Ya ce duk duniya haka ake yi. Yana da wata falsafa, idan ya tashi kawo hujja wasu lokuta ya nema cikin Alkur'ani bai samu ba, to sai ya ce duk duniya haka ake yi. Duk duniya idan suna yin abu baya zamantowa hujja. Idan duniya tana yin abu, to ana bin bashi ga duniya ta kawo hujja kan abin da take aikatawa. Amma wani lokaci yakan ce duk duniya haka ake yi. Idan duk duniya haka ake yi, kaga ai ya kamata kuma duniyar ta kawo hujja. Idan duniya ta gaza kawo hujja kan abin da take yi, to kaga ba zai taɓa zamantowa addini, ba zai taɓa zamantowa shari'a ba. Da haka yanzu dai muna bin ka bashi, sai ka kawo mana inda aka ce mutum ɗaya ne zai kira sallah. Abin da Qur'ani ma ya faɗa shine idza nadaitum, idan kuka yi kiran sallah. Allah bai ce idan mutum ɗaya yayi kiran sallah ba, ya ce idza nadaitum ila salati takhazuha huzwan wa la'iba. Idan kuka yi kira zuwa ga sallah, kuka yi kira, inji Allah. Allah bai ce idan ɗayan ku yayi kira ba, ya ce idan kuka yi kira. Don haka dole muna buƙatar hujja da ke tabbatar da cewa mutum ɗaya ne yake kiran sallah. Sannan akwai gabar da yayi wata magana yake cewa idan liman ya wuce gaba zai kalli yamma, haka Yahaya Ɗan Masussuka ya faɗa. Ya ce zai ce a kashe handset, a daidaita sahu, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Ya kawo
Mai ɗaya kenan. Na biyu kuma, bayan an gama ta zaka ga ana ƙare ta sai liman ya waiwayo ya kalle ku, ya dubo yamma kenan, ya ce mai hansir ya kashe, a haɗa kafaɗa.
Hujja akai. Da a ce ni ne ɗan jarida, zan tambaye shi cewa wane ne ya ba wa liman dama ya wuce gaba, wane ne ya ba wa liman dama ya juyo ya kalli yamma ya ce wa mamu mai handset ya kashe, ya ce wa mamu a daidaita sahu, ya ce wa mamu kaza da kaza da kaza. Wane ne ya ba wa liman wannan iko? Wane ne ya ba wa liman wannan dama? Idan ayoyin Alkur'ani ne, to kaga sai ka kawo mana inda Allah ya ce liman ya wuce gaba ya ja sallah. Sannan kuma sai ka kawo mana inda Alkur'ani ya ce liman zai juyo ya ce wa mutane su daidaita sahu, su kashe wayoyinsu da wasu batutuwa da ya kawo. Idan ko bai kawo wannan ba, to kaga ya tabbata cewa ya yarda da wasu hadisai da suka zo da waɗannan hukunce-hukunce, amma kuma yana inkarin su don ya ruɗi mutane, don ya yaudari mutane a cikin da'awarsa na halaka wanda yake akai. Daga ƙarshe dai Yahaya Ɗan Masussuka ya kasa kawo hujja wadda take tabbatar da yadda ake kiran sallah. Amma kuma zan saka muku bidiyo yadda shi ɗan jarida ya fito masa ƙara-ƙara, ya fito masa ɓalo-ɓalo, ya fito masa a fili, ya ce masa ga fa yadda ake kiran sallah, yadda al'ummar musulmi suke kiran sallah, suna cewa Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, har zuwa ƙarshe.
Mu aje shi hakan ga shai.
Na'am.
Mu aje shi ta hakan ga.
Na'am.
Na zo na saya, na ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ina wanga kalmomin ga ina fada yanda ka karanta ayoyin Alkur'ani na kagan ba aka duniya suka ji yanda na yin gaba. Shi yasa nike so manzo Allah irin yanda ya yi nan, yanda na fadan ga aka manzo Allah ya fada.
Wannan aiki ne Allah ya saka, kuma duk mutumin al'ummar duniya suna da yare. Ana yi da Larabci, ana yi da Hausa. Yanzu in muna tare da kai lokacin sallah yayi, zan ce ma taso mu je mu yi sallah, ai da Hausa ka zan gaya maka.
Amma manzon Allah balarabe ne.
Sannan idan muna mu huɗu, zan ce mana lokacin sallah yayi.
Na'am. Na Ba shakka haka nan ne.
Da Hausa ka zan gaya maka. Saboda haka shi ma wannan cewa a kira mutane zuwa ga sallah din, Allah ya umarta a yi ne, dole zaka kwadaitar da al'umma, zaka gaya ma mutane ku tashi ku yi sallah. Saboda haka wannan shine aka yi da Larabci, da yake addinin Musulunci ya zo mana ne ta hannun Laraba, Larabawa suka tsara nasu, kuma yin Larabci bai zama haram ba. Amma kuma ka tsaro wani addini ka shigar da shi ka ce addini ne, wannan shine Allah bai ce ba. Yanzu a cikin cewa a tashi a je a yi sallah, to har a je a yi alwala, a zo a kalli gabas, a gama wannan tada iƙama ba a shiga sallah ba, duk mutanen duniya sun amince da haka nan, don suna yin surutu a daidai wannan lokacin, sun san cewa ba a fara sallan ba.
To, ga callers guda biyu za mu zo da su ɗaya bayan ɗaya.
Ya ce wannan shine salon da muke nema a cikin Alkur'ani wanda zai zamanto hujja kan a yi irin wannan salo yayin da za a kira sallah ko a tayar da iƙama. Nan take Yahaya Ɗan Masussuka ya kada baki ya ce wannan ai yare ne na Larabci. Amma fa ka tuna fa, tambayar fa da aka yi masa shine yaya manzon Allah ya yi, yaya manzon Allah ya karantar da yadda ake kiran sallah. Har ma aka fito fili aka gaya masa ga fa yadda ake yi, ga fa yadda al'ummar musulmi suke kiran sallah, suke tada iƙama. Don haka kawo mana yadda manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallama, sai mu kwatanta da abin da duniya take akai. Aka Yahaya Ɗan Masussuka ya karci ƙasa ya kasa kawo inda Allah ya ce idan za ku kira sallah ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah. Amma kuma a cikin bayaninsa za ku tabbatar da cewa ya yarda da su. Har ma yake cewa wai ai Larabawa ne suka kirkiro wannan.
Sannan kai Bahaushe, idan za ka yi naka kiran sallan, babu laifi ka ce ku tashi mu yi sallah. Ya ce idan kai haka, to ka yi aiki da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu a wajen Yahaya Ɗan Masussuka, Balarabe yana da iko ya shar'anta wa kansa salo na ibada, Bahaushe yana da iko ya shar'anta wa kansa salo na ibada, amma ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da iko ya shar'anta wa al'umma salo na ibada, wa iyazu billah. Yanzu wannan ba hujja ce ƙarara cewa yana yaƙar karantarwar manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam? Yace Larabawa ne suka ƙirƙiri Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Yace wannan da Larabci ne, da haka Larabawa su je su yi nasu, mu ma mu zo mu yi namu. Yayin da in ka tambaye shi cewa shin akwai masallacin da suke kiran sallah da Hausa, zai ce babu. Kuma gashi ya ce duk duniya, yana da yawan kafa hujja da duk duniya. To ashe kaga idan da haka ne, sai mu ce da kai wancan da kace wala dhikrullahi akbar, idan mutum ya kalli alƙibla zai ce Allahu akbar, kaga sai mu ce da kai nan ma ashe mutum zai iya yi da Hausa kenan. Idan ya zo sallah ya ce Allah mafi girma a matsayin shine kabbaran harmansa. Imana haka ya kamata ya zamanto ka ba da fatawa. Subhanallah, abin mamaki, Yahaya Ɗan Masussuka ya yarda cewa Larabawa su tsara wa kansu salo na ibada, ya yarda cewa Bahaushe ya tsara wa kansa salo na ibada, amma kuma bai yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai tsara wa al'umma salo na ibada ba. Har ma za ku ji inda shi ɗan jaridan yake cewa Annabi Muhammad fa Balarabe ne.
Yi sallah ai da Hausa ka zan gaya maka.
Amma manzon Allah Balarabe ne.
Sannan idan muna mu huɗu, zan ce mana lokacin sallah yayi.
Na'am.
To kaga abin da ɗan jarida yake so ya nuna masa shine tunda kasancewar manzon Allah Balarabe ne, to shi ma ai kaga yana da yare kenan. Don haka shi a lokacinsa, a zamaninsa, yaya salon kiran sallah din yake? Kaga fa ita ce fa tambayar fa. Amma Yahaya Ɗan Masussuka sai ya zille, kaga ya tabbatar akwai iƙama, akwai kiran sallah, don ya kawo hujja a kansu. Amma kuma inda matsalar take shine da wani salo za a kira sallan, wata kaifiya za a yi amfani da ita wajen kiran sallah. A nan ne ya nuna gazawarsa. Alkur'ani ya yi gaskiya, ya ce fa buhita alladhi kafar, dukkanin mutumin da bashi da hujja ƙarshe sai dai ya kama kame kame, daga nan kuma abin da yake ƙoƙari ya ɓuya ya ɓoye sai ta bayyana ga mutane. Don haka ya tabbata cewa Yahaya Ɗan Masussuka ya kasa ƙwatar kansa a hannun ɗan jarida a nan duniya. Don Allah, yaya kuke tunanin zai ƙwaci kansa a gaban Allah ranar alkiyama? Muna wannan bayani ne liyahlika man halaka an bayyina, domin dukkanin mai neman shiriya ya dace da shiriya. Wanda kuma ya zaɓar wa kansa ɓata, to irin waɗannan mutane babu yadda zaka iya da su, dole ka ba su dama su ɗan yi zage-zage su huce. Amma kuma gaskiya kan dole ta yi halinta. Allah baya ƙyale mutane su ci gaba da tafiya a cikin duhu, sai ya kawo waɗanda za su yi musu bayani don su yanke musu hanzari, kada su zo ranar gobe alkiyama su ce ba a gaya musu ba, kada su zo ranar alkiyama su ce ba a yi musu bayani ba. Allah Ubangiji ka shiryar da mu, Allah ka datar da mu. Ubangiji muna roƙonka, dukkan wanda yake kan gaskiya tsakaninmu da Yahaya Ɗan Masussuka, Allah ka taimake shi, Allah ka agaje shi, Allah ka ƙarfafe shi. Dukkan wanda yake kan bata, yake ƙoƙarin ya batar da mutane ga barin tafarkin da manzon Allah ya ɗora mutane akai, Allah ka yi mana maganin sa. Ya Ubangiji, kai masa mummunan ƙarshe, Allah kai masa mummunar kamuwa. Ya Ubangiji, kai masa mutuwar wulakanci. Allah ka sanya shi ya zamanto izina, ya zamanto abin duba ga mutane. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.